Shin duniya na gab da fuskantar gagarumin yaƙin nukiliya a Gabas Tsakiya a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙara ruwa a tekun Maliya tsakanin Rasha da Ukraine? Masu sauraro, a cikin wannan rahoto na yau za mu kalli wasu manyan al'amura guda biyu da ke sauya fasalin tsaro a duniya. Daga yiwuwar bullowar wani sabon shugaba mai tsatsauran ra'ayi a Iran da zargin asirce-asircen makaman nukiliya, zuwa ruguza muhimman tashoshin jiragen ruwa a Ukraine da kuma zanga-zangar cikin gida da ke neman yi wa Zelensky tawaye. Wannan su ne zafafan rahotannin da suka ɗauki hankalin duniya a yau. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan bayani dalla-dalla, za ku iya sauke manhajar nan ta Subdata app wanda ta kawo ƙarshen dukkan matsalolin tsadar intanet. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig akan naira 280, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, TV subscription, cire katin ɗan ƙasa wato NIN slip da kuma BVN duka a cikin application ɗaya. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, asalin sakamakon yaƙin da Amurka ke yi da Iran a yanzu ya fara bayyana. Wani rahoto mai ban mamaki ya nuna cewa wataƙila Washington na fuskantar sabbin shugabannin Iran masu tsaurin ra'ayi matuƙa fiye da waɗanda suka gabata. Hukumomin leƙen asirin Amurka sun yi imani cewa sabon jagoran kolin Iran zai fi mahaifinsa sha'awar ƙera makaman nukiliya, wanda wannan ya zama ya haifar da wasu sabbin tambayoyi kan ko rikicin da ake ciki na ƙara ƙarfafa burin Iran na mallakar makaman nukiliya ne maimakon ya raunata shi. Kamar yadda jaridar The New York Times ta rawaito daga jami'an da aka yi wa bayani kan ƙiyas leƙen asirin Amurka, hukumomin sun nuna cewa sabon jagoran na Iran ya nuna matuƙar sha'awar ƙera makaman nukiliya fiye da mahaifinsa, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda Amurka da Isra'ila a wani harin haɗin gwiwa suka kashe shi a ranar 28 ga watan Fabrairun 2026. A baya, shi kanshi Khamenei ya fito fili ya bayyana cewa ba zai taɓa ƙera makaman nukiliya ba, duk da fargabar da ƙasashen yamma ke da ita kan ƙarfin nukiliyar ƙasar. Sai dai masu sauraro, jami'an Amurka sun daɗe suna zargin cewa Iran na son samun ƙwarewar ƙera makaman ne, shi yasa har yanzu bata ƙera ba. Amma da yawa suna ganin cewa tsohon jagoran ne kawai baya so. Sai dai duk da haka jami'an sun ce sabbin shugabannin na Iran a yanzu ba su fito fili sun bayyana aniyarsu na ƙera makaman nukiliya ba har yanzu. Sai dai sun jaddada cewa a ƙarƙashin kiyasin da leƙen asirin nasu ya ginu a kai, wasu sabbin bayanai da suka tattara yana nuna ƙanshin akwai batun makaman nukiliyar. Jaridar The New York Times ta ce har yanzu jami'an Amurka suna ganin cewa Iran bata sake farfado da shirin ƙera makaman nukiliyar ta ba gaba ɗaya. Sai dai sun yi imanin cewa Tehran ta ɗauki matakan kiyaye wasu sassan muhimman cibiyoyin nukiliyar ta biyo bayan hare-haren da Amurka ta kai mata a baya da kuma lokacin dakatar da buɗe wuta. Iran ta kwashe wasu daga cikin na'urorinta na sarrafa sinadaran nukiliya zuwa wani katon ginin ƙarƙashin ƙasa mai matuƙar tsaro don kare su. Jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa jami'an leƙen asirin Amurka sun bi diddigin zirga-zirgar kwashe waɗannan na'urorin. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine wannan kiyasi na leƙen asiri yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke tunanin ko zai ƙara tsananta yaƙin soja cikin Iran ko kuma zai dakata. Idan har wannan lamari na jami'an leƙen asirin Amurka ya tabbata, to fa zai iya sauya yanayin tsaro a Gabas Tsakiya baki ɗaya fiye da shekaru 30 masu zuwa. Yanzu kuma bari mu bar Iran mu duba batun yaƙin Rasha da Ukraine. Masu sauraro, Rasha ta kaddamar da wani mummunan farmakin hare-hare a daren da ya gabata, inda ta tsananta kai farmaki a muhimman wuraren da ke gabar tekun kudancin Ukraine. Moscow ta ce dakarunta sun samu nasarar ruguza muhimman wuraren soji a manyan tashoshin jiragen ruwa na Odessa, Izmail da kuma Mykolaiv, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga harkar sufuri da kuma kai kayan tallafi zuwa Ukraine. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce hare-haren na Odessa sun farwa wuraren da ake zargin ana amfani da su wajen saukewa tare da adana kayan aikin soji da ake aiko Ukraine. A Izmail kuma sun ce sun rusa rumbunan ajiya da wuraren ajiye man fetur, yayin da suka ce sun farwa jirgin ruwa a Mykolaiv da ke kai kayayyaki ga dakarun Ukraine. Wanda wannan ya yi nuni da wani yunkuri na Rasha na toshe hanyoyin samar da kayayyaki ga sojojin Ukraine gaba ɗaya a tekun Maliya. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce tsakanin 18 zuwa 24 ga watan Yuli, dakarunta sun kai hare-hare guda 18 a jere da kuma wani gagarumin hari guda ɗaya a kan sansanin sojin Ukraine. Wanda masu sauraro, duka wannan na zuwa ne a yayin da shugaban Ukraine wato Vladimir Zelensky ya gargaɗin cewa Rasha ta shirya ƙaddamar da wasu sabbin hare-haren makamai masu linzami a daren. Ga abin da ya ce.
A yau da yamma dakarun Rasha sun kaddamar da hare-haren makamai masu linzami a birnin Kiev da yankunan da ke kewayenta. Harin ya yi barna sosai. Na tattauna da babban lauyan gwamnati Ruslan Kravchenko. Ya tabbatar mun da cewa tuni an fara gudanar da bincike kan abin da ya faru. Amma mun sha faɗa sau da dama cewa a irin wannan yanayi na yaƙi bai kamata a riƙa gudanar da taron baje kolin makamai ba inda ɗumbin jama'a ke taruwa, musamman ma kusa da gidajen jama'a. Mun samu bayanan sirrin cewa Rasha ta shirya makamai masu linzami domin kawo wani sabon gagarumin hari cikin ƙasar Iran, wanda zai iya faruwa a yau cikin sa'o'i 48 masu zuwa. Ina roƙon ku kula da kanku, sannan ku jira ƙararrawar gargaɗi da za ta fara hansakuwa a lokacin da hare-haren suka fara. Sai masu sauraro, a gefe guda kuma Rasha ta toshe gaba ɗaya zirga-zirgar teku a Ukraine. Ta toshe babbar hanyar dakon kaya na duniya ke wucewa tashoshin jiragen ruwan Ukraine na Odessa, Mykolaiv, Chornomorsk da kuma Yuzhny. Jami'an Ukraine sun ce suna tafka asarar da ta kai dala biliyan 2 a kowanne wata saboda tsayawar ayyukan tashoshin jiragen ruwan, wanda kuma hakan ke barazana ga tsaron abinci na duniya. Kiev ta nemi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya yi taron gaggawa a ranar 27 ga watan Yuni don tattaunawa kan wannan rikici na tekun Maliya. Sannan a nata martanin Ukraine bayan hare-haren Rasha, dakarun kera jirage marasa matuka na Ukraine ƙarƙashin jagorancin Robert Brovdi sun ce sun kai hare-hare kan wasu jiragen ruwan Rasha har guda tara, ciki har da jiragen dakon kaya na mai, na gas da sauran jiragen ayyukan soja a teku. Da wannan ya zama jimillar jiragen ruwan da ta kai wa hari a wannan watan kaɗai na Rasha guda 159 a tekun Azov da kuma tekun Mali. Wasu rahotanni kuma sun yi ƙirarin cewa dakarun Ukraine sun kaddamar da wani babban hari a cikin yankin Rasha, inda suka kai hari kan babban ɗakin ajiye kayayyaki na kamfanin kasuwanci mafi girma a Rasha, wato Wildberries da ke St. Petersburg da kuma yankin Leningrad. Shugaban kamfanin Tatiana Kim ya tabbatar da hakan, inda gwamnatin yankin kuma ta ce mutane uku sun jikkata sakamakon har-haren. Wanda masu sauraro, wannan gagarumin hari ya zama zai iya ba wa Zelensky ƙwarin gwiwa wajen siyasar ƙasarsa, musamman ganin yadda yake fuskantar matsin lamba da zanga-zanga a cikin ƙasar. Fiye da mako guda kenan 'yan Ukraine na ci gaba da fita kan tituna suna zanga-zangar neman ganin an mayar da Mykhailo Fedorov kan mukaminsa na ministan tsaro wanda Zelensky ya tsige shi. Masu zanga-zanga sun riƙa ɗaga tutocin Ukraine suna rera taken cewa Fedorov ba fursunan yaƙi ba ne da za a canza shi. Wasu masu zanga-zangar kuma suna ci gaba da nuna rashin amincewarsu da sabon ministan riƙon ƙwarya da aka naɗa, wato Yevhen Khmara. Sai dai masu sauraro, duk da yunkurin da Zelensky ke yi na kwantar da tuzomar ta hanyar yi wa tsohon ministan Fedorov ta yin wani babban mukami a cikin gwamnatin, zanga-zangar sai ƙara ƙamari take yi zuwa yanzu. Daga ɓangaren Fedorov ɗin kuma bai fito fili ya bayyana ko zai karɓi mukamin ba ko kuma ba zai karɓa ba. Kuma a yanzu shirinsa na haifar da cece kuce, sannan yana sake riƙe dubban masu zanga-zanga akan tituna. Kafin mu karkare gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Akwai wasu tagwayen matsaloli manya makiya lafiyar ku waɗanda ke durkusar muku da karsashi da kwanciyar hankali, wato matsalar ƙwalsa da kuma sanyi. Amma sai dai albishirinku, domin kukanku ya ƙare. Sadiq Hali Islamic Medicine and Perfume sun tanadar muku da ingantattun magungunan da ke tumɓuke cuta tun daga tushe. Sannan sun kware wajen ba da magungunan da suka shafi ciwon gaɓoɓi, yawan kasala, yawan ciwon kai, mura, ciwon baya da kuma ciwon jiki. Kai har ma da turaruka masu ƙanshin gaske ga masu son ƙanshi. Lafiya jari, in ji Bahaushe. Kada ku ci gaba da zama da matsaloli bayan akwai mafitarsu. Domin samun naku a yanzu, za ku iya tuntuɓar wannan namban da ke kan screen ko kuma ku tura saƙo ta WhatsApp. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.